Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Abinda muka tsaya kai shine abinda ya shafi runduna da yadda kula da yadda shugaban kasa ko gwamna ko wani ministan tsaro ko ma me zai kula da lamarin masu tsaron kasa, saboda wahalar da suke sha wajen kare haƙƙoƙin mutane da dukiyoyin mutane. So da haka yake cewa kada dogaro da yin manyan ayyuka ya sanya ka barin ƙananan lamuransu. Soja, ɗan sanda, kwastam da duk wani mas'ulan tsaro da ƙungiyoyin sa kai masu tsaron ƙasa dukkaninsu, kada shugaba ya ce ai matsalolin tafi da al'amuran ƙasashen waje ya shagaltar da shi, gobe na can ƙasa, jibi na can ƙasa, ko kuma yana tare da wasu mutane yana gagganawa da su wanda yake su ne muhimmai, ko kuma yana gyara wani al'amari na jam'iyyar siyasa a ƙasa, wannan ya sa shi ya banzatar da ayyukan masu tsaro, ya watsi da nasu ayyukan. Wannan ba daidai ba ne. So da haka misali albashinsu muhimmi ne ka kula da shi, cinsu da shansu da cin iyalansu da lafiyar iyalansu lallai ne mutum ya kula da shi. So da haka domin idan ka ki kula da ƙananan lamuransu ka ce ka shagaltu da manya, to su kuma al'amuran da suke na tsaron ƙasa shine mafi muhimmanci, domin babu su babu ƙasa. Sai a samu abin da ake cewa haraj da maraj, ya mutsi da hargitsi da fitintunu saboda babu su. Saboda haka lallai ne a kiyaye, saboda in babu su kowa yake jin haushin wani sai ya kashe shi, ba wanda zai kama shi, ba wanda zai cafke shi, ba wanda zai hukunta shi. In babu su kowa yake jin haushin wani da dukiyarsa sai ya kwashe masa dukiya. In babu su duk wanda yake jin haushin wani sai ya masa duka, ba doka. Saboda haka kada ka ce al'amarin manya sun shagaltar da ni, saboda haka ki kula da abin da ya shafi albashinsu da haƙoƙinsu. Wannan muhimmi ne sosai, domin ɗan ƙaramin laɗifinka yana da wani amfani da suke samu daga gare shi, kuma shi babban lamari ba sa wadata da shi. Alaƙarka da ƙasashen waje, tattaunawa ka da jam'iyya da warware matsalolin jam'iyya babu wani amfani da zai wa soja da ɗan sanda da sauransu, ba wani amfani da zai musu. Saboda haka wannan ka je ka kulla ciniki da kasuwanci da duk wata alaƙa, amma ka kula da ayyukansu, wannan shine muhimmi. To wanda manyan rundunarka jagoran su kasance wanda suka fi kowa taimakawa mutane, yauwa, wanda su ne za su kula da mutane, za su tausaya mutane. Wato wannan dai kamar shigen naɗa su ne na rundunar da mutum ya zaɓa, mataimaka da ya kamata ya zaɓa. Haka ma runduna, a za mu shugaban soja ko shugaban 'yan sanda ya fi kowa tausayin mutane, ya fi kowa jin kan mutane. Saboda haka ba yanda za a yi yadda a yi amfani da matsayinsa wajen cutar da 'yan ƙasa. Ka sani idan ka tausaya gare su da su da 'yan ƙasa, to kai ma za ka samu tausayinka a zukatansu, wannan tabbas ne. Idan jagororin runduna, wato wannan ina faɗa da harafina ne ko kuma da magana ta ne, za mu iya fassara shi kuma mafi zaman sanyin idanuwan jagorori shi ne tsayar da adalci a ƙasa. Babban abin da zai sanya ka ka samu nutsuwa, ka samu zaman lafiya, ka samu kwanciyar hankali a matsayinka na shugaba shine mai ka samu yin adalci ga kowa da nuna ƙaunar al'umma. Ka gani? Kuma soyayyarsu ba ta bayyana sai da amincin zukata, sai da nutsuwa da kai. Za su bayyana maka soyayya, za ka samu ƙaunarsu. Kuma nuna ƙaunarsu ba ta inganta sai da kiyayewarsu ga jagoransu. Wato idan jagoransu suka kiyaye su, sannan za su na musu ƙauna. Amma idan jagorori suka watsi da su, ba su kula da su ba, to lallai ba za su samu ƙauna ba. Da kuma me? Da kuma sauƙaƙa nauyin rayuwa. Wato ɗaya daga cikin abin da yake sawa su ji kanka su tausaya maka shine ka sauƙaƙa musu rayuwa, su samu sauƙi a cikin rayuwa. Da barin neman jinkirce, wato jinkirta yankewar muddarsu don kyautata haɗuwa da su. Saboda haka lallai wannan yana da kyau shugaba lokaci-lokaci ya ringa al'umma ƙasarsa bayani, suna sanin me ake ciki, yana gaishe da su, Yana kuma cewa na san halin da kuke ciki ko muna ƙoƙari, da kalmomi masu tausasa zukata. Wannan duk muhimmi ne. Kuma ka yalwata gurinsu, wato yalwata gurinsu ma'ana ya ƙoƙari duk abin da yake ya shafi rayuwarsu ya yalwata shi. Ka riƙa yaban su akai akai, kana yaban al'umma, kana tausaya mata, kamar yadda uba yake magana da ɗa, kamar yadda har ila yau ɗa yake magana da uba, duka ɓangare biyu ne. Ka riƙa ambaton su da wani babban wani abu na gudunmawa, ka ringa cewa to mu babban gudunmawar da muka bayar shine kaza, su san me ake ciki. Ba yawanci shugabannin ƙasashe abin takaici yana faruwa, ko gwamnoni zai shekara 4 har ya gama bai taɓa fitowa dalla dalla an hira da shi ya yi al'ummar ƙasa bayani ba, ko kuma a hira da shi ma hira ya zamanto a taƙaice. Maimakon lokacin da zai hira da 'yan ƙasa ya ba su kamar awa 5 a lokuta daban-daban yana bayani kan matsaloli daban-daban dalla-dalla da tambayoyin 'yan ƙasa, zai yi ma a buɗe waya ta zamanto tambaya da amsa ga shugaba ko gwamna, sai zamanto ya yi bayani ga 'yan ƙasa bai fi minti 30 ba, 40, 50, shikenan ya rufe komai a dunkule. Wannan kuskure ne babba. Da sani yawan ambaton kyakkyawan ayyukan mutane yana zaburar da mai jarumtaka. Idan ya zamanto sojojinka kana yaba musu akan abin da suke na alheri, to yana zaburar da su kan cigaban alheri, kamar misali tsaron ƙasa. Na'am, idan suka yi mummunan abu za ka riƙe su riƙo mai tsanani, domin rayuka amana ne a hannun duk wanda yake da makami. Idan baka yaba mai aikin alheri ba, zai jawo ya suke. Idan kana yaban mai barna, zai jawo shi kuma ya samu ƙarfin barna. So da haka sai ka kyautata musu su wannan rundunar tsaro da ba su gudunmuwa da ƙoƙari matuƙa, domin ka zaburar da wasu su kasance wato su ma sun yi aiki alheri kamar yadda su wara suke. Idan ka zaburar da su suna aiki alheri kuma suka ga ana kyauta musu, ba wanda ji tsoron shiga domin ba ƙasarsa gudunmuwa aikin soja ko ɗan sanda ko sauransu. Amma idan ya zamanto an ba su a wulakance, ba wanda zai sha'awar wannan aikin. To idan aka samu al'amuran wahala wanda suke al'amuran siyasa masu wahala, yana da kyau a sa hankali, a sa tunani, a sa ƙwararru domin warware su, domin al'amuran da suka shafi makoma ƙasa. Shi yasa ce ka mayar da abin da ya gajiyar da kai na mulla zuwa ga Allah da manzonsa, matakin farko kenan. Idan ƙasa ta ruɗe, wani abu ya yi nauyi, ka rasa yadda za ka yi, matakin farko shine ka dogara da Allah da manzonsa da addu'o'i da rusunawa da neman su baka mai mafita. Wannan matakin farko kenan. Shi yasa ce zuwa ga Allah da manzonsa akan abin da yake rikitar maka na lamura. Hakika Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasu mutane da ya su shirar da su, ya ku waɗanda kai imani, ku bi Allah, ku bi manzo da ma'abota al'amura a cikin kwato ma'abota jagoranci. Idan kuwa kuka yi jayayya a cikin wani abu, to shikenan, to kuma yadda shi ga Allah da manzo. Idan aka samu matsala ta rikice, wayannan suna cewa ga yanda za a yi, wannan suna cewa ga yanda za a yi, wannan yana cewa ga abin da za a yi, aka samu jayayya, a matsayinka na jagora sai ka koma zuwa ga Allah da manzo. Koma zuwa ga Allah da manzo yana da ma'anoni daban-daban. Wani lokaci koma zuwa ga littafin Allah da maganganun manzonsa me ya ce, wani lokaci kuma koma zuwa ga Allah da manzo ta hanyar addu'a da rusuna masa, wani lokaci kuma zuwa ga ƙwararru, saboda ya ce fasalu ahla dhikr, ku tambayi ƙwararru a kowane fage. Duk yana cikin koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, sai kuma zuwa ƙwararru a tuntuɓe su domin samun mafita. Domin mayarwa zuwa ga Allah shi ne riko da abin da ya bayyana a cikin littafinsa. Ga gani Imam Ali ya kawo wannan point a ciki. Ɗaya daga cikin mafi muhimmancin point shine mai koma zuwa ga littafin Allah. Mayarwa zuwa ga manzo shine riko da sunnarsa haɗaɗɗiya, wato sunnarsa wacce take an yi ittifaki akai, ba sunnarsa da wani ɓangare kawai suka kuɓuta da ita. Shi yasa yana da muhimmanci mu san wannan. Idan ana neman sunna ingantacciya, ita ce wacce duk musulmi suka ittifaki akan ta. Wannan ita ce sunna ingantacciya da babu saɓani akan ta, sai a riko da ita, a jefar da wacce take an yi saɓani akai. Da yawayi sifofin alƙalai kuma, so da haka sai ya faɗi yadda siyasar shugaba ya kamata ta kasance dangane da ma'aikatar alƙalai, wato ofishin justice.
Sai ke cewa ka zaɓi mafifitan al'ummarka a wurinka domin yin hukunci tsakanin mutane. Ka zaɓi mutane suka fi kowa kyautatawa, suka fi kowa tsoron Allah. Bangaren alƙalanci ana son tsanantawa sosai, ba ƙaramin tsanantawa ba. Lallai a samu wanda yake tabbas yana tsoron Allah, tsoro mai tsanani, yana jin tsoron lahirarsa da hisabinsa, wanda al'amura ba sa samun kunci da shi, wanda idan aka sa shi ya kware, ga takawa, ga tsoron Allah, ga shi ya kware aikin alƙalancin, jayayya ba ta sanya shi kaucewa don an yi haya haya haya, baya sa shi ya ruɗe ya ke ya fasa. A duk abin da za a yi yana nutse ya ci gaba, baya ci gaba da yin kuskure. Za ga sai ya yi duka sosai, baya gaggawa zan zartar da hukunci, musamman ma hukuncin da ya shafi zubar da jini yana da hatsari ya gaggawa. Idan zai kai shekara 10 bai tantance gaskiya ba, sai ya jira shekara 10 nan zuwa 20 zuwa 30 ya tantance gaskiya akan me ya fitar da jini. Wannan kuma yana nufin ya tsare wanda ake tuhuma ba, wannan bai halatta ba. Wanda ake tuhuma duk sanda aka kawo shi kotu zai koma gida ne, duk sanda ake so zo kotu zai zo ya koma gida. Ba kamar yadda kotu take ba a yanzu a duniya, in ana tuhuma mutum sai a kama shi, sai a riƙe shi a ciyawa da shi hannun 'yan sanda ba gidansa ba. Wannan haramun ne a musulunci kuma take haƙƙin ɗan adam. Musulunci ya fi kowa kiyaye haƙƙin ɗan adam ta wannan ɓangare. Zan bar dai ɓangaren likitan, a sorry, ɓangaren alƙalanci har sai na dawo magana ta gaba. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.